Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan ɓangaren editing a cikin KineMaster. A mu rubuta a description ɗinmu cewa za ka iya ƙaro muryanka ko kuma ka ɗaga muryanka sama a maimakon ta yi ƙarshe, ta yi ƙasa, ba ta hanyar ƙaro volume ba, ba kuma ta hanyar gyara muryar ta zama babba ko kuma ƙarama ba. To amma za mu je cikin bidiyon kai tsaye domin ku ga yadda za mu je mu aiwatar da wannan aiki. Amma muna roƙonka, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka daure ka dangwala mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa yadda daga mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da like ɗin nan da Allah, domin yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, saboda ta wannan hanyar ne zai kai zuwa wani, ma'ana shi bidiyon idan kai mana liking a shi, wani can zai same shi, shi ma kuma zai gani domin ya ƙaru. Shi sa muke ta roƙonku da Allah, bayan kun yi mana subscribing ɗin nan, sai ku yi mana wannan like, sai kuma ku taimaka da ɗayan, ma'ana wato share zuwa sauran kafafen sada zumunta da muke yi. A mun gode. Wannan bidiyon hakika zai ja hankali kuma zai baka mamaki ta hanyar ɗago muryanka, yadda koda ta yi ƙasa a wani guri, sai kai ƙoƙari ka ɗago ta yadda za ta yi normal da sauran muryoyin da ka yi a bayan bidiyon ko kuma a gaban bidiyon. Ko da waƙa ce ka yi, haka za ka ɗago ta, ba wai iya lallai bidiyo da ka yi ba, a'a, ko da voice recording ka yi a cikin KineMaster, za ka ɗago wannan muryan taka a ta wannan hanyar da muka ce insha Allahu. So don haka akwai sirrika daban-daban na wajen wannan ɓangaren murya da sauransu a cikin KineMaster. Ta iya yiwa ka sani, kuma ta iya yiwa baka sani ba. To amma da Allah mu tafi dai cikin bidiyo. Amma in ka fara kallon wannan bidiyon, ka daure ka je ƙarshe yadda za ka samu damar a ganin duk abubuwan da muka koyar. Sannan baya ga wannan, muna da bonus na application guda ɗaya wannan insha Allahu na matuƙar cewar ina da yaƙini zai burge ku. Don haka cikin bidiyo. Ɗan uwa, kamar yadda muke faɗa muku, muna roƙon dai wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Bayan ka shigo KineMaster naka, za ka taɓa wannan alamar plus ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan system version 9 ɗin nan. Ka taɓa shi haka, mun shiga. So zai kawo ka farko cikin gurin da za ka yi editing ɗinka. To amma hanyar da za ka bi, na farko sai ka taɓa media kamar haka. Bayan ka taɓa media, sai ka je ka ɗauko background. Yanzu ga background a nan gurin. A nan gurin za ka ɗauki background ɗin da kake buƙata, kowanne iri ne kake so za ka yi amfani da shi. Ba wai an ware an ce a'a, dole in ka zo background ɗaya za ka ɗauka ka yi amfani da shi ba. Duk wanda ka ga ya yi maka, za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Amma dai akwai waɗanda suka fi popular, aka fi amfani da su wajen aiwatar da background na aikin da za a yi editing na bidiyo. So akwai, ana ɗaukar wannan white ɗin, ana ɗaukar wannan a dark ɗin, sunan shi ma wannan ana ɗaukar, gashi nan dai popular dai guda uku ɗin nan, ko in ce guda shida zuwa bakwai ko takwas, su aka fi amfani da su wajen aikin bidiyo. Kun gan su: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai zuwa takwas. So a ciki bari mu ɗauka ɗaya wannan. Mun ɗauki wannan, so sai mu ja shi haka, mu ja shi.
In ƙara jan shi haka. A taƙaice za mu yi a wannan nunin. Misali, za ka iya jan shi adadin tsayin bidiyon ka. Saboda me? Saboda so kake ka ɗora shi. Bayan ka ɗora shi, za ka ƙoƙarin ɗaga muryanka ko ta wane ɓangare idan kana buƙata da yiwuwar hakan. Saboda me? Saboda so kake yi a muryan naka ta fita sosai. Sai ka zo ka taɓa layer kamar haka. Bayan ka taɓa layer, sai ka je sama gurin media, sai ka taɓa media haka. Bayan ka taɓa media, sai ka nemo ina bidiyon da ka yi. Yanzu mu ga namu, mun taɓa namu kamar haka. So sai mu ɗauko shi yanzu gashi. Bayan mun ɗauko shi, yanzu za mu a yi cropping ɗin shi kaɗan before kuma mu ɗan mu je kan aikin da muke buƙata mu yi a kansa. So bayan mun yi haka, sai mu ja haka. Misali, yanzu gashi za mu ɗan yanke shi, sai mu je ga scissors can a can, sai mu taɓa haka. Bayan mun taɓa, ya nuno mana nan ga trim to left of playhead nan, ga kuma a trim to right of playhead, ga kuma split at playhead nan. Sannan sai mu je na sama domin a ta gefen mu muke so, ma'ana ta hagun mu muke so mu yanke, sai mu yanke haka. Yanzu mun yanke, sai mu ja shi mu koma asalin farko yadda bidiyon namu yake. So nan gurin kana da damar da zaka buɗa shi tunda ka yi mai haka. Zaka buɗa shi adadin yadda kake buƙata. Misali, yanzu gashi kamar haka. Kun ga dai gashi na buɗe shi. So yadda nake buƙata zan buɗe shi. In ma ƙasa nake so in dawo da shi haka zan yi. In kuma ma bana buƙatar in buɗe shi haka sosai, kun ga yadda zan yi, sai in ƙara abun nan ɗinsa kenan. Fatan dai kun fahimta. To ma'ana dai zan ƙara buɗe wannan cropping da na yi domin ba wa bidiyon damar a samun balance. So bayan na gama haka, yanzu abin da ya rage mun yanzu kawai zan, kun ga dai yanzu gashi wajen volume ɗin a ƙure yake, a 100 kai yake. To in na so, maimakon in bar shi a haka, sai in ƙaro shi gaba ɗaya. To amma ba na son ya yi ƙara a wajen bidiyon. Kun ga dai yanzu na ƙaro shi gaba ɗaya. To zan cire muryar ma gaba ɗaya ne ba ta hanyar rage volume ba. Kawai zan taɓa wannan kan mic ɗin gashi sama. Kun ga yadda yayi cancel. To na gama da nan gurin. Domin inda gyara nake, zan zo wannan compressor ɗin nan zan kunna shi. In na kunna shi, ga left nan, ga right nan. Duk ɓangaren da na ja shi wajen ɓangaren gyaran murya na ne. A'a, to ba nan nake buƙata ba. Sai in koma baya. Kawai gun da nake buƙata na farko, zan zo kan bidiyo na ne nan, sai in bayan na taɓa kan shi, waɗannan a zaɓuɓɓukan sun fito mun. Kawai sai in ja sama, sai in ja sama, sai in ja sama. Wannan volume envelope ɗin nan, volume envelope, to shi zan taɓa. Kun gan shi. So yanzu gashi na taɓa. In kuka duba kan bidiyo na, kuka duba kan bidiyo na sosai da sosai, za ku ga ga wani zare nan an ja shi layi a tsakiya. Idan da zan je har ƙarshe, kun za ku gan shi. Gashi har ƙarshe wannan zaren gashi shine a tsakiya. To wannan ita ce hanyar da za ka ɗaga muryanka zuwa sama. Misali yanzu bari in ja haka. Bari in ja daga nan. Misali nan gurin kun ga na ja. To yadda kuka ga wannan zaren ya ja sama, haka za ka yi ta bi duk gurin da ya ƙasa za ka ɗaga shi. Yanzu misali kamar nan, kun ga ai gashi na taho, kuma gashi zaren ya sake dawowa yayi ƙasa. To sai in ƙara ja sama. Misali haka na ƙara ɗaga ta kenan. Misali kun gani, duk gashi nan na ɗaga ta. To wannan hanyar ita ce za ta baka damar idan ma muryanka ta yi ƙasa ka ja ta sama. Ko da bidiyon ka ya je ƙarshe nan ka ja ta sama, insha Allahu ba za ta yi ƙasa yadda ba ka tsammani ba sosai. Don haka.
Wannan ita ce damar da za ka samu a abun nan. Ka gane? Wannan shine hanyar da za ka yi wajen ɗaga muryanka zuwa sama. Sannan duk a cikin editing na gyaran murya, wannan audio filter ɗin nan shi ma ɓangaren yadda za ka saka canza muryoyinka ne daga asalin yadda take zuwa na robot ne, ko kuma voice changer deep, ko kuma voice changer modulation. So dai a taƙaice dai, insha Allah kuma 'yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah dai muna ta roƙon ku kada ku manta da subscribing da liking da share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode, sai mu tara a bidiyo na gaba yadda za mu kawo muku wani bidiyon wanda insha Allahu zai burge ku sosai da sosai. Mun gode. Bayan ka gama, sai ka yi saving ɗin bidiyon ka ya zama ready insha Allah. Sai ka taɓa wannan alama ta wacce ta nuna maka share, sai ka taɓa shi. Bayan afwan, bayan ka taɓa haka, misali in ka taɓa shi haka, kun ga zai kawo ka nan, sai ka yi saving. Shi kenan bidiyon ka, sai ka exporting bidiyon ka ya kammalu, ya zama ready insha Allah. Wassalamu alaikum.
Application ɗin gashi za mu shiga. Bayan ka shiga ciki, ka ba da abun nan, ya nuna maka wannan tsarin, sai ka bashi duk allow ɗin da ya kamata ka kunna shi, ɓangaren notification ɗinsa da sauransu. Sai ka koma baya. Ba ruwanka da wai ko da ka shiga cikin rubutu. Yanzu bari in shiga WhatsApp haka yanzu misali. Yanzu na shiga WhatsApp haka, sai in taɓa wannan, sai in ce to bari in rubuta saƙo haka. Misali, "Assalam, barka", ko in ce "Barka da wannan lokaci." Kawai na gama, sai in danne kan rubutun haka. Misali na danne, to sai ka taɓa ga wani dot nan, ɗigo-ɗigo guda uku a gefe gun da ya fito wannan cut ko copy ɗin nan ko paste, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai nuno maka waɗannan rubutun. Sai ka duba can ƙasa, gashi wajen kusa da wannan arrow ɗin, sai ka taɓa, ga style it ɗin nan gashi ya fito, sai ka taɓa kanshi. Nan take kaga zai nuno maka rubutun da ka yi, gashi nan. Adadin style ɗin da kake buƙata shi zai baka. Duk style ɗin da kake buƙata a rubutu na ka tura, gashi nan shi zai baka kai tsaye. Wanda kake buƙata shi za ka tura. So a taƙaice kenan wannan darasin kenan. Ni misali ma bari ma in tura dai ku gani kai tsaye. Kun gan shi nan, gashi nan, za ku ga kowanne ya raba gida gida. Idan ma ba shi kake so ba, za ka kuma kafin kai sending za ka kuma koma ka zaɓo style ɗin da kake buƙata kamar wannan. Kun gan shi nan. To sai in tura haka. To kun ga already yanzu ya nuna ko Facebook ne, WhatsApp, Instagram, Telegram and Twitter, duk wani chat da kake yi zai baka damar kai wannan style ɗin, ba wai sai ƙwaya ɗaya tak ba. Wannan shine ƙarshen darasin wannan application ɗin.